Bismillahir Rahmanir Rahim. Abdallah kashi na 17. Ya kalli Alhaji Abubakar yana tambayar shi. Alhaji Abubakar ya ce, ai duk abun da ka yanke mata ni kan biyan kuɗi ne nawa, bana cewa komai. Zunzuro baki ta ce, Jidda, ni kam yaya ba inda zan je in barka. Haka kawai zan tafi karatun in barka? Ni dai ba za ni ba, shi ne magana. Asnab ya ce, ai duk 'yan gidan nan sai da suka je karatu ƙasar waje, kuma ko cikin abokanan Abba babu wanda yaron shi bai yi digiri ba sai ke. Alhaji Abubakar ya ce, tunda ba ta son zuwa ku bar ta kawai, shi ne maganata. Jidda ta ce, yauwa Abba, shi yasa nake ƙara son ka. Abba ya kama hannunta ya ce, zo ki ji a kunnenki, ba wanda zai ji maganar da zan faɗa miki sai ke kaɗai. Miƙewa ta yi suka tafi can gefe, sannan ya ce, kin ga yanzu idan kika tafi Ingila karatu, ni ma zan je ni can don na yi masters ɗina a can. Kin ga sai mu je can mu yi zamanmu. Idan kika ƙi kuma sai kin daɗe ba ki gan ni ba. Amma kin ga in mun tafi can ba mai takura mana, za mu yi karatunmu cikin kwanciyar hankali. Ko? Eh, haka ne fa, gaskiyanka yaya. Daɗina da kai basira yayana. To yanzu kam na yarda zan je in yi karatu in zamo likita. Tafi suka yi dukansu a lokacin. Wayar Abdallah ta yi ƙara, yana dubawa abbansa ya gani, ya ɗaga da sauri. Abba ya ce, kana ina ne? Muna zaune muna jiranka za mu karya. Ina gidan su Daddy, ina gidan su Al'amin ne Daddy, amma yanzu gani nan dawowa. Amma ka karya don ni na karya a can. Da sauri Abdallah ya miƙe ya yi bankwana da su Jidda ya nufi gidansu. Yana isa ya tarar da su abban shi suna zaune a kan dining, shi da Rumaisa da Saude suna jiran shi. Saude ne kawai take cin abincinta, su kuma jiran shi suke yi. Abba ne ya amsa masa sallama ya ce, mu mun zauna a nan muna jiranka, kai kuma ka tafi can ka zauna. Abdallah ya ce, Abba, ai ni na riga da na karya, shi yasa na ce muku ku karya, amma ka san ba za mu ɓata lokaci ba muna jiranka ba, kuma ba ka ci abincin ba. Abba ne ya ce. Hajiya Saude ta ce, dama na faɗa muku ku ci abincinku, kuka tsaya wai jiran wani talaka da bai san ana masa ba. Dama talaka haka ya gada. Tsaki Rumaisa ta ja don takaicin da take ji, wai menene a wurin Jiddan nan ta ɗauke wa Abdallah hankali? Komai sai Jidda kawai, sai ka ce ita ce mutum a duniya kamar sauran mutanen ba mutane ba ne. Alhaji Aliyu ya ce, haba Saude, wai me yaron nan ya miki ne kike tsanan shi? Yaron da bai shiga sabganki ba amma ke sai ki dinga wulaƙanta shi. Ok, ka ce ɗaure masa gindi kake yi. Ba zai yi yanda ya ga dama da ni ba, tunda asirce ku kai da ɗan uwanka, to ni na riga da na sha littafi, na fi ƙarfin shi. In ba raini ba, yaron da za mu tashi a gida ɗaya ba zai iya gaishe ni ba in gari ya waye. Gidan wancan bunziyar matar sai ka ce ƙanuwar uwar shi ce. Abdallah jiki ya hau ɓari don ranshi ya yi matuƙar ɓaci, idanun shi suka kaɗa suka yi jazir kamar barkono. Abba ganin yadda ran Abdallah ya ɓaci ne ya ce, Abdallah zauna, ya nuna masa kujera. Abdallah ya zauna a kan kujera. Abba ya ba shi ruwa mai sanyi ya ce, ka sha. Karɓar ruwan ya yi ya sha yana ajiyan zuciya. Abba ya kalli Rumaisa ya ce, mamana ki ci abincin, ni kam na ƙoshi.
Rumaisa ta ce, "Ni ma Abba na ƙoshi, ba zan ci ba." Rumaisa ba ta ji daɗin abun da Saude ta yi wa Abdallah ba, don sai da ta tsorata da ta ga yadda Abdallah ya fara ɓari, ta mayar zai gaura mata mari ne kamar yadda ya mare ta. Miƙewa suka yi dukansu suka bar wa Saude ɗakin. Ɗakin Abba suka nufa, suka samu guri suka zauna a ƙasa daga Abdallah har Rumaisa kansu a sunkuye. Abba ganin yadda har yanzu Abdallah bai sauko ba shi ya sa ya kira sunan Abdallah. Abdallah ɗago kai ya yi ba tare da ya amsa ba. Abba ya ce, "Yau ka je ka yi fasfot na biya maka Makka kai da Jidda, sai kuma ka je ka shirya don za ka fara fita aiki daga gobe. Za ka je Kano ka taya baffanka aiki a can na sabbin kamfanoninmu da muka buɗe." Abdallah ya ce, "Na gode Abba, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki da kuma buɗi." "Amin," Abba ya amsa masa da shi, sannan ya ce, "Sai ka ci gaba da haƙuri da antin naka, kar ka biye mata, ka san hankalin mata." Abdallah kaɗa masa kai ya yi alaman ya ji. Alhaji Aliyu ya kalli Rumaisa ya ce, "Mamana, da akwai matsala ne?" Rumaisa ta ce, "Nothing, sai dai takardun da ka ba wa yaya ya yi signing shi ne nake so ya bani in yi signing don yau zan fita anguwa. Abba ya ce, "Ok, ki bi shi ɗakin shi ya baki." Daidai lokacin dama Abdallah ya miƙe, bin shi a baya take yi yana gaba, zuciyanta ɗarɗar yana yi. Don tun da ya mare ta take tsoron shi. Suna isa bakin ƙofar ɗakin, Abdallah ya ce, "Tsaya a nan in ɗauko miki." Fuska a ɗaure yake maganar. Tsayawa ta yi a wurin, zuciyarta na dib-dib. Ta rasa yanda za ta fassara bugun zuciyarta. Don son da take wa Abdallah ne zuciyarta ke bugawa ko kuma don tsoron shi da take yi ne? Tana cikin tunani har Abdallah ya fito ya miƙa mata ba ta sani ba. Tsawon da ta ji ya daka mata ne ya sa ta dawo daga duniyar tunani, da sauri ta karɓa jiki na ɓari. Rufe ƙofar shi ya yi ya shige ɗakin shi. Tsugunawa ta yi a gurin tana kuka, zuciyarta na mata wani irin zafi. Tambayar kanta take yi, me yasa na kamu da son wanda bai san ina son shi ba? Me yasa na kamu da son wanda ya fi ƙarfin ajina? Me yasa na kamu da son wanda kuɗi ko matsayi ba zai yi amfani a wurin shi ba? Me yasa na kamu da son wanda bai san muhimmancin so ba? Me yasa a kullum na kalle shi nake ƙara son shi? Me yasa duk abun da ya yi nake ƙara son shi? Na shiga uku, wa zan gaya wa ya taimake ni, ya ba ni shawarar yadda zan yi Abdallah ya so ni? Babban matsalar Rumaisa ma shi ne Hajiya Saudatu ba ta son Abdallah, balantana ta taimaka mata. Yanzu Abdallah tauraron shi ne yake kaɗawa a gurin su Dadi. Alhaji Aminu. Shigewa ɗakinta ta yi da gudu tana kuka. A ranar kuka ta yini yi, ta rasa mai rarrashinta domin Hajiya Saudan ma ba ta gidan. Washe gari da safe bayan Abdallah ya je gidan Alhaji Abubakar ya karya ne ya nufi ofis ɗin da abban shi ya sanar da shi. Bayan ya kammala aikin ne ya je ya yiwo fasfot na tafiya ƙasa mai tsarki. Ƙarfe 4 na yamma ya nufi gidan Alhaji Aminu da ke garin Kano. Da shike sun san da zuwan shi ne suka tanadar masa komai da ke buƙata. Yana isa gidan, falon Alhaji Aminu ya sauka inda Hajiya Balkisu ta kawo mishi abinci kala-kala.
Abdallah ya ci abincin ya ƙoshi, sannan suka fara taɗi da Alhaji Aminu. To jama'a masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai ku ci gaba da bibiyan mu domin samun daɗaɗɗen littattafanmu da zarar mun ɗora. Sai ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.